Wa Iqamatis Sunna, wacce jagoranmu na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir, ya yi turo ni a wannan wuri maratan salisa, wajen zuwa na uku kenan insha Allah. Saboda haka kafin izo akwai bayanan da Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir ya yi mun guzuri da shi, cewa jihar Kano dama can ka riga ka san wannan wuri, kuma mutanenka ne wanda kuke hulɗa da su na yau da kullum. Malam ya ce da ni idan ka zo ka karantar da su wato tsantsar gaskiya. Sannan na biyu, ka yi ƙoƙari ka haɗa kansu akan gaskiya. Sannan na uku, ka yi ƙoƙari ka nuna musu muhimmancin ɗan'uwantaka tsakanin musulmi da musulmi. Wato waɗannan muhimman gurare wanda malam ya nuna min wannan da sauran abubuwan da ya umarce ni da shi, wanda kuma wannan sai mun zauna da shugabanni zan gaya musu. Saboda haka muna addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Ubangiji Allah ya lulluɓe shi da rahama, da malaminsa, malamin tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Ubangiji Allah ya karɓi bakoncinsu. Muna kuma addu'a ga shi jagoran namu na ƙasa da ƙasa wanda ya turo mu don gabatar da wannan aiki, Sheikh Muhammad Sani Jingir, Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa lafiya, da mataimakansa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya ƙara musu taimako, da shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi da mataimakansa, da kuma Director General na ƙasa da ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammadu Gombe, da shi da masu taimaka masa. Wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, wanda kowa ya san irin albarkan da Allah ya ajiye a wannan jiha na muhimman mutane haziƙai. Malam ya ce mu lura da wannan matsaya tasu. Ba za mu gushe ba muna wa shi shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Sani Bichi, wanda ya tsaya yanzu bisa ga ƙoƙari da yake yi wajen jagorantar wannan ƙungiya da kuma tsayuwar mai daka akan karantarwa ta social media da dukkan kuma kafafen da ya kamata a yi wa'azi. Malam ya ce mu yaba da wannan ƙwazo nasa, mu ƙara masa da jawabin cewa ya ƙara da haƙuri, sannan kuma ya tafi tare da kowa da kowa a ƙarƙashin wannan ƙungiya bisa tsarin karantarwar wannan ƙungiya. Sannan ya ce mu yi addu'a ga mataimakansa waɗanda suke taya shi wannan aiki, Malam Abubakar Rijiyar Lemu da wanda yake taya masa, cewa mu ƙara gaya musu cewa su ba shi haɗin kai da goyon baya a fagen wannan aiki, domin sai da haɗin kai za a ci nasara. Sannan mu yi addu'a ta musamman ga Muhammadu Asadis, wanda yake ƙani ne ga shishek namu, kuma ɗaya daga cikin jajirtattun shugabanni, wanda babban ma'aikacin gwamnati ne, amma fahimtar wannan ƙungiya ta taso musu a gidansu kamar gado. Tun da kan mahaifinsu muna zuwa semina na ƙasa, muna zuwa wa'azi na ƙasa, kamar yadda malam ya faɗa, muna haɗuwa da shi a ɗakin mitin da kuma ɗakin hall inda ake yin wato karantarwa, har Allah ya karɓi rayuwarsa. To har aka samu shiwa a gare shi, Allah ya bashi jagorancin wannan ƙungiya da kuma irin nasarorin da Allah yake bashi a ƙarƙashin wannan jagoranci da yake mana, bisa ga irin tsayawa da yake akan taimakawa wannan ƙungiya a wannan jiha da iliminsa da dukiyar da Allah ya bashi.
Da masu taimaka masa, bawan Allah da ya zauna yanzu nan, wanda shi ma mataimaki yake a gare shi. Muna ƙara addu'a gare ku, muna kuma addu'a ga daraktan agaji, wanda shi ma ya buɗe taro da addu'a, ya jawabi, ma'ana addu'a, ya fara bayani a nan a matsayinsa na chief security wanda yake kula da dukkan mallaka na wannan ƙungiya, zai tsaya tsayuwar mai daka ya ga cewa ba abin da ya same shi. Haka nan kuma zai zamanto mai ji mai bi ne ga shugabanninsa na sama, mai kamar umarni a gare su, mai aikata abin da suka yi mitin suka tattauna cewa za a aikatar da aiki kaza. To saboda haka muke ƙara masa addu'a, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa na wannan ayyuka. Manyan-manyan mutanen wannan unguwa da na sani a wannan lokaci wanda muke wannan aiki tare da su, irin su a shi da Haruna, wanda shi ma gashi nan ya shigo, muna tare da shi tun wancan karo da muka zo, shi muke wani maya. Dukan inda ya kamata mu je, wani lokaci ya kawo motarsa mu tashi mu je mu yi wannan aiki. Da su Shehu Komanda, ban sani ba ko yana nan, akwai wanda ake kiransa Shehu Komanda a wannan unguwa ɗin, akwai kuma Shehu Hukuma shi ma a wannan unguwa ɗin. Duka kamar da shugaban malamai ya faɗa, babu shakka mutanen unguwan nan sun cancanci a yaba musu bisa ga irin yadda suka karɓi wannan ƙungiya kuma suke aiki da karantarwa wannan ƙungiya. Muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu imani da albarka. Harkan kasuwancinsu Ubangiji Allah ya ɗigirar da shi. Kuma ba za mu rufe wannan zama ba sai mun yi addu'a ga ɗaiɗaikunmu da 'yan social media, sai mun ƙara addu'a ga mai girma gwamnan wannan jiha da cewa Ubangiji Allah ya ƙara masu taimako a shugabanci, da kuma sauran manya-manyan 'yan siyasa da suke wannan jiha, da shi mai martaba San Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, muna ƙara addu'a a gare shi, Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako da nasara akan shugabancin da Allah ya bashi. Ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce da take kiran kowa da kowa zuwa ga abautawa Allah shi kaɗai. Ƙungiya ce da take buƙatar taimakon kowa da kowa don a ɗaga addinin Allah. Saboda haka tana tafiya da tsarin shugabanni ta hanyar mutuntawa da kuma gaya musu gaskiya ba tare da an ɓoye musu ba. Wannan shine alaƙar ƙungiyar da shugabanni da gwamnoni har da shugabannin ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka malam ya turo ni in zo nan in gabatar da tafsiri, ba wai dan idan na zo to na fi mutanen gurin ilimi ba ne. A appointment ne wanda ake bawa mutum. Idan an baka, wajibi ne ka yi da'a, ka yi umarni, ka zo ka faɗi gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai. Idan an ma tambaya ko ka iso wani gurin da iliminka bai kai gurin ba, sai mu ga zuwa ga 'yan uwa. Idan akwai wanda Allah ya ƙwace masa, sai ya ɗaga mu. In babu, sai mu ruga zuwa ga shugabanninmu mu nemo ƙarin sani akan abin da ya shafi wannan. Domin shi zama a teburi na karantarwa ba ya nuna kafi kowa ba, domin ana iya samu cikin waɗanda suka zo sauraron wanda za ka yi karatu a gabansa har rayuwarka ta ƙare. Amma da yake sha'ani na appointment, an turo ka, za ka zo ka yi gwargwadon abin da Allah ya baka daman ka yi ne, ba wai don kafi kowa a gurin ba. Saboda haka idan an mana tambaya akan abin da mu sani ba, za mu mai da ilimin abin zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba tare da mun rufe ido mun amsa tambayan da mu sani ba. Kuma muna maraba da gyara na gaskiya da manufa ta gaskiya a inda aka ji akwai bukatan a gyara mana, za mu karɓa da yardan Allah. To saboda haka muke ƙara jan hankalin mutane, lokacin da aka zo sauraren maganan Allah, to akan yi kawaici, a tsaya a ji, domin wannan majalisa ta karatu da karantarwa, to duk duniya ba majalisan da ya kai wannan albarka da ɗaukaka a wajen Allah. Me dalili? Majalisa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Wanda ya zauna tare da su ma ba zai taɓe ba, ballantana su. Kamar yadda muke zaune yanzu, muke ƙoƙari akan maganan Allah, to akwai mala'ikun Allah da ya turo suna tare da mu a yanzun nan, suna bin majalisa majalisa, suna neman inda ake irin wannan aiki namu, su bai wa Allah labari cewa ya Ubangijinmu, ga wasu bayinka sun haɗa kai, suna karanta littafinka, suna fahimtar da ‘yan uwansu addininka, suna kusantar da bayinka zuwa gare ka a wuri kaza. Allah, kamar yadda yake dama ka san wannan. Allah zai ce wa su mala'iku, to wayannan bayi da suka haɗa kansu waje guda suke wannan aiki, menene abin da suke buƙata ko me suke jin tsoro? Sai mala'iku su ce wa Allah ya fi su sanin abin da za su faɗa. Ai wayannan bayi suna jin tsoron azabanka, suna ƙaunar rahamanka. Sai Allah ya ce musu, to ku ce da su abin da suke jin tsoron nan na amintar da su, abin da suke son nan kuma na ba su shi. Sai mala'iku su ce wa Allah, akwai wanda ya zo amma ba wa'azin ne ya kawo shi ba, ya ji labarin ya zo neman wane kaza a gidansa, sai aka ce masa wanin ya je wajen wa'azi, sai ya biyo shi a gurin, don nan ne in ya zo zai same shi. To kun ga ba wa'azin da ya kawo shi ba, ya biyo Alhaji wani ne ko kuma faminan sakatare wani ko chairman wani. Sai mala'iku cewa Allah, ba wa'azin da ya kawo shi ba, ya zo wajen wane ne da ya zo wajen wa'azi. Sai Allah ya musu, ai wannan majalisa la ya shiga jalisun ma, wanda ya zauna tare da su ba zai tabe ba, shi ma a hada da shi a gafarta masa. To kun ga wannan duk majalisar duniya ba wacce suke da wannan. To saboda kaga in ka zo, kafin ka zama cikin waɗanda za a yi wannan alfarma, sai in karatun da ya kawo ka, sai in ƙoƙarin ka ji abin da ake faɗa don ka samu ƙaruwa a addini, ka samu warkewa daga matsalolin jahilci. To wannan shi za a yi wannan sakamako. Domin tsari na Ubangijinmu, ana so ko sannu za ka yi wa mutum, to a tarar da sannun nan da ka yi masa a birnin zuciyanka, a tarar da dan Allah ka yi masa sannu kawai, a tarar da wannan sannun dan Allah ka yi wa wannan bawan Allah ne. Shi yasa malaman fiqh suke cewa makaruhi ne a dasa bishiya mai ƴaƴa a masallaci, saboda wani niyyarsa za ta rabu kashi biyu. Ya ce in mun je mun yi sallah ko mutum zai samu ya tsinki yar bishiyar nan ya dan taba, kaga niyyar ya zo ya sallah tsantsa ta samu matsala ya shigo ciki, da niyyar ya zo ya yi sallah kuma ya ci an bishiyar da ke masallaci. Shi yasa aka ce a dasa bishiyoyi kawai masu inuwa, ba masu 'ya'yan baya ta zama dole ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, yadda shugaban malamai ya faɗa, wannan ƙungiya dalilin kafa ta faɗa da bid'o'i da shirka da camfi. Ba ranar da waɗannan abun za su canza zani su zama masu kyawu. Sannan tsarin wannan ƙungiya ta yadda da ɗaya daga cikin masabobin nan guda huɗu da Allah muna arzikinsu za ta rinka ba da fatawa bisa ga wannan masaba ta Imamu Malik, dogaro nassoshin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah wanda malamanmu suka yi amfani da shi wajen kafa wannan masaba ne. Duk wani abin da aka karanta ma ta wannan masaban, to ba kundin ka ba ne kuma ba jahilci ba ne, tabbas yana da mahalli inda aka samo shi, domin jin tsoron Allahnsu ya kai inda ya kai wajen su gabata akan abin da ba su da hujja ko dalili su faɗe shi. In kai kana ganin haka yanzu, to su fa sun min babi aula. Kai ma da ka zo a ƙarshen lokaci kake ganin cewa ba za ka yi abin da ba hujja ba, ballanta nasu wa'anda su ne kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Saboda haka dukkan masabobi guda huɗu an yadda da su, kuma ana bin juna sallah a wannan masabobi da cin yanka. To amma malamai suka ce ba a garwaya tsakanin masaba da masaba. Idan za ka yi masabar Malikiya, to ka bi ta A to Z, ba laifi. In Hannafiya za ka bi, ka bi ta A ba laifi. Amma kar ka ringa ɗebo wasu aiki na wancan masaba kana gwamawa a wannan masaba. In ka duba cikin Annahal wal Milal, sun ce yin hakan yana kai mutum ma zan fasiki, saboda zai bar wasu hukumce-hukumce a wannan masaba, sai zama yana bin abin da ya dace da son ransa ne. Alhali ko duk abin da yake malaman da suka ɗabbaga shari'a ce ta Allah. Saboda haka ba bambanci a tsakani wajen bi sallah da cin yanka ga na masabobi ga Ahlus Sunna ɗantsa a kowane masaba ɗin. Saboda haka amma ba za ka zo ka ɗebo aikin wancan masaba kana haɗa. Wannan ƙungiya tana mana bayani akan wannan. Shugabanmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Jingire ce mu karantar da mutane tun daga ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala, Askari. Gurgudo duk abin da muke buƙata ta matsalan addini yana wa'annan littattafan. Ko malaman da suka rubuta wannan sun kai malamai na yankan shakku. Shehu Khalil da ya rubuta Muktasar, sai da ya shekara 40 bai fito ya je ya dubi inda ruwan Nil yake ba, amma kuma bai karasa ba, sai almajiransa ne suka karasa, saboda tsayawa da bin diddigi na abin da shari'a ta ce. Saboda haka duk abin da aka faɗa, in kaji mutum yana ce maka ba ruwansa da fiqhu, to ajiye shi, katon jahili ne. Duk yadda kake gani yake magana, in ya ce ba ruwansa fiqhu da shauransu, to ka ajiye shi, wannan bai san ma addini ba. Domin fiqhun nan daga Alqur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowanne yakan ɗauka ya yi shi ne gurgudun fahimtarsa. Saboda haka baka condemning abin da wani yake da hujja kai don naka. Saboda haka abin da malaman nan suke karantar da mu ya ishe mu addini, ba sai mun je muna tsotsoburo muna ɗauko wasu ayyuka muna haɗawa da namu aikin ba. Idan ka je a bambance-bambance masaba, a masabar ta Malikiya, ruku'u farilla ne, ɗagowa farilla ne. A Shafi'iyya sunna ne wannan. Tahiya a masabar ta ainihin Imamu Malik sunna ce, amma a masabar Shafi'iyya farilla ne. Saboda haka suna da bambance-bambance gurgudun littattafan fiqh da yadda kowa zai ba da fatawa. Sannan kuma tsarin mu'amalar mu da auratai mu gabaki ɗaya muna ɗabbaka ne gurgudun fahimtar wa'annan malamai. To saboda haka muke ƙara ja hankalin 'yan uwa almajirai masu karatu su bi abubuwan tun daga farko. Idan sun bi abubuwan daga farko, suna ƙara zurfi, suna ƙara gane muhimmancin malamai magabata. Duk wanda ya zo ya ce maka magabatan nan ba komai ba ne, to wai gashi ɗin ne ba komai ba, domin su suna da gurbi a addini, suna da abin da za a ɗaga a nuna.
Kotuna ma yanzu in aka kai mutum kotu
Na yau wato bala yana tunatar da ni ko kotunan mu ta Najeriya gabaki ɗaya, abin da alƙalanmu aka yarda da shi shine su ba da fatawa, su yanke hukunci bisa ga abin da masabar Malikiya take karantarwa. Saboda haka manya-manyan malamanmu, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kansa, a Rabitatul Alam Islami shine malami na ɗaya a fiqhu a duniya. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi masabarsa Malikiya ne, sallama ɗaya yake yi, sake hannu yake yi. Yaushe kake tuna masa jahilci a duniya? A Rabitatul Alam Islam shine number one a ainihin mato fatawa a masabar Imam Malik. To saboda haka kar mu dinga wato zarin ruga a tsari na addini. Komai yana nan aje daki daki, sai dai in baka je gurin ba, sai dai in baka san abun ba. To kuma don baka san abun ba zai zama cewa ba hujja ba ne.
Ko ba haka ba? To saboda haka yasa muke tafiya ba tare da nuna alfahari ko nuna bugun ƙirji ba. A abin da muke karanta an ka zo sai mu buɗe ma mu ce ga mu inda muka samu wannan. Saboda haka muke ƙara addu'a gare mu da shauran ƴan uwa. Wannan aiki da muka zo muna roƙon addu'a gare ku, Allah ya taimake mu mu sauke wannan kamar yadda aka ɗora mana. Kuma muna roƙon Allah ya sanya mu cikin wa'yanda ake ‘yantawa a wannan wata daga azabar jahannama zuwa shiga gidan aljanna. Za mu tsaya a nan saboda na ga lokacin ya tafi, saura kaɗan. Dama kuma galibi yau jawaban ne mafi yawan karatun, kuma ina ganin za a ci gaba da yin sa kaman gobe ne gaba ɗaya, sai dai bai wuce kaɗan da za a taɓa ba. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayani akan abin da za mu yi daga wannan kenan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Arama, kana da wanda zaka ce?